Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa Nigerian da African duka ma duk inda muke, ina gaida ku, ina muku fatan alheri. Yau déjà le 26 août, wata guda tun da aka yi kudeta a Niger. Wata guda abu da yawa sun bayyana mana mu ga 'yan Niger, abu wanda shekara da shekaru a ɓoye suke sun bayyana mana cikin wannan watan guda. Don shine insha Allah cikin wannan bidiyon kenan zan mu yi magana, kuma ni zan yi dai magana a ra'ayina, abubuwa wanda ya kamata mu diba mu kula da su sosai a gaba tsakaninmu Nigerian, abubuwa wanda suka hito mana cikin wannan watan, mu san wane ne namu, mu san wane ne ba namu ba. To sai mu saurara. To, na farko dai yau wata guda muna tune tun da aka yi kudeta le 26 juillet. Journée kowa yana tunani menene ya faru ko kuma menene zai faru. Kowa yana jira ya gani har sai ma kusan 0 heure sannan da CNSP suka yi déclaration. Kowa, on était tous contre le coup d'état. Wannan haka nan ne. Tun da Niger coup d'état mun gani an yi da yawa, babu wasu coup d'état da suka kama na amfani. Kawai dai an yi ne don a yi régler compte political tsakanin mutane. Shi yasa da aka yi farkon journée na coup d'état, duka kowa da kowa yana tsoro, duka mun yi dénoncer coup d'état tun da mun san abin da zai zo gaba. Bayan kwana guda da al'amura suka fara bayyanuwa, tun da tambayoyi da yawa mutane suna so su gane menene ake ciki. Décision da CNSP ta fara ɗauka shine ya ba mutane wasu 'yan me ake cewa espoir na cewa peut-être a gaba dai yanzu za a yi wani abu. Sai muka fara ganin cewa su sojawan nan da suka yi juyin mulki sun zo ne da wata niyya, fatan da muke gaba ɗayan mu kenan, niyya ta gyara ƙasa, niyya ta dan su yi aiki saboda ƙasa, ba niyya ta da ba da ake yin kudeta kawai don a hidda wani shugaban ƙasa kuma système dai ya ma ƙara ɓacewa a mai da ƙasa baya. To, wannan wata guda ya nuna mana abu da yawa. Na farko, abin da muka gane a wannan watan guda cewa Niger da 'yan siyasa ko kuma da 'yan ƙasan waje suka shekara da shekaru suna koya mana da ƙannenmu da yaranmu a l'école cewa Niger c'est un pays pauvre, wannan ƙarya ne. Kowa kuma dama mun sani kuma ya ƙara bayyanuwa cewa Niger mu kullum a baya muke ko kuma me ake cewa ban mu da wani arziki da za a ginannu da su. Zancen cewa pays occidentaux su France ko kuma masu wani pays ne wai suna kawo mana taimako ne a ƙasa, mun gane da cewa ƙarya ne. Niger ce suke zuwa suna ɗauke intérêt su sous forme da cewa wai su ne suke taimaka mana. Abin da aka yi aiki da shi tare da politiciens kinmu cikin shekara da shekaru aka nuna mana haka. Mun gani cikin wannan watan gudan kawai importance kin Niger wai ba ga France ba, ga duka duniya mun gani abin da yake faruwa. Na farko kenan. Na biyu kuma, cikin pays voisin, cikin pays da muke da frontière da su, mun gane ko in ce mun ƙara ganewa politiquement wasu pays ne suke tare da mu, wasu pays ne suke son ma Niger alheri, kuma wasu pays ne kawai su daman neman mu shiga cikin ƙumci suke. Tunaninsu kullum Niger ta wahala. Mun gani pays wanda sun zo sun nuna ce mana, sun nuna cewa suna tare da mu. Mun gani Mali, mun gani Burkina, mun ga Guinea wanda ban mu da ma frontière da su, sun nuna cewa suna son mu. Mun ga pays wanda sun nuna mana cewa su daman ba namu ba ne, su daman sun yi so ta ɓace mana. Duk da cewa suna da intérêt tsakanin me ake cewa commerce da muke yi da su, tsakanin shige-shige da muke yi da su, amma duka 'yan siyasan su ko mu ce shugabanninsu sun manta duka wannan relation mai ƙarfi da muke da, sun zo sun yi tsaitsaye wai har suna neman a shigo a bugi Niger.
Kenan na biyu, mun san suwa suke son mu a Niger, mun san suwa ba su son mu a cikin dai pays na sous-région kinmu da muka gani. Mun gani pays kuma wanda su duk da cewa ba su cikin ma CEDEAO kamar Algeria, amma su nuna matsayin cewa su ba su tare da a zo a yi wani intervention a cikin Niger, tunda sun san menene haƙƙin maƙwabtaka, kuma sun gane da cewa idan ta ɓace ma Niger, su ma ta ɓace musu. Na uku, cikin politicien kinmu, ba tare da faɗin suna ba, tunda ni ba siyasa nake ba, magana nake bisa Niger en général. Cikin politicien kinmu mun ƙara sanin su wane ne suke bisa position kinsu ko suke politique kinsu saboda wasu 'yan ƙasan waje daban su ƙaru, amma ba don Niger ta ƙaru ba. Mun san kuma mun gane, mun gani cikin politicien kinmu, ko kuma na yanzu ko kuma tsahahin wanda sun yi poste ko wanda yanzu suna riƙe da poste, kuma mun gane cikinsu su wane ne suke son ƙasa, kuma quelle que soit leur différence na me ake cewa idéologie kinsu ko kuma parti politique kinsu, su dai suna so a yi zaman lahiya a Niger. Mun gani, mun ga su wane ne suke fita waje ko suke zuwa wasu interview, wasu chaîne na ƙasashen waje, suna zagin Niger, suna kiran mu talakawa, suna kiran mu mutane da ba mu san ciwon kanmu ba, suna zagin sojawanmu, kuma har suna ma maganan cewa a zo a yaƙi Niger. Kuma de l'autre côté mun gani politicien wanda suna yin bakin ƙoƙarinsu don a kare mutuncin Niger, don a hidda sanction kinan da aka ɗora ma Niger, kuma don a yi éviting duk yanda ake wasu intervention da za su taɓa ƙasa. Wannan na uku kenan. Na huɗu, Nigerian mun gane cewa mu dukanmu guda ne. Yanzu dai mun gani cewa wasu différence ethnique mu kuma da wasu masu neman su kawo mana régionalisme a Niger, wannan ba haka ba ne. Mun zama ɗaya tun da wannan fitina ta taso, mun zama Nigerian kawai muke. Dukka mai magana, babu wani mai cewa ni ɗan Zinder ne, ni ɗan Tillabéri ne, ni ɗan Maraɗi ne, ni ɗan Tawa ne. Duk mai magana cewa yake Niger. Mu gane cewa mu dukanmu guda ne, ko kuma mun ma ƙara cewa haka. Kuma wani bin dama aka ce idan wasu matsaloli suka taso, lokacin nan 'yan uwa suke gane muhimmancin 'yan uwantakansu. Mun gane cewa mu dukanmu Nigerian, ban cewa a 100%, mais 90% Nigerian mun san dai cewa kishin ƙasanmu Niger ce na farko, ba wasu intérêt personnel kinmu ba. Wannan na huɗu kenan da ya kamata mu gane. Na biyar kuma, wannan wai ba zancen abun da ya bayyanu ba ne, kamar nasiha ne gare mu gaba ɗayanmu. Sojawa, ko in ce CNSP, yanzu su suke riƙe da ƙasa. Ana hito musu, ana ta soutenir kinsu, ana ta, me ake cewa, ana ta haɗuwa a stade, a ko ina dai, a duka ana hitawa, kuma duk wasu masu poste suna yin déclaration na soutien kin CNSP. To 'yan uwa, kan mu je mu yi kawai soutien a idon mu ruhe. Il faut que ya zama soutien ne muke yi musu don mun gani alamun alheri a wajensu, en même temps mu kula da su. Wannan yanzu ni a waje na gani na ba coup d'État ake magana ba, révolution ne na peuple ake magana. Kenan mutane ya zama kowa idon shi buɗe yana dibawa duka wannan abun da CNSP suke, in dai gaskiya suna yin shi ne saboda ƙasa, kullum mu yi continuer soutenir kinsu, Allah ya hidda mu daga wannan ƙumcin da muke ciki tare. Idan kuma suka yi déraper, peuple ya kamata a taso a yi musu magana. Yanda ake hito musu yanzu ana soutenir kinsu, idan suka yi déraper nan ya kamata kuma a hito musu a ce musu sun yi ba daidai ba. Mutane ne ba mala'iku ba ne, kowa yana yin daidai, kowa yana yin erreur. Kenan yanzu dai muna tare da sabon hukumar Niger, tunda décision da suke ɗauka, alhamdulillah, suna tahiya ne bisa intérêt namu na Niger. Discours na Général Tiani, ni zan ce ban taɓa ganin Chef de l'État da ya hito ya yi discours, ya yi adressant Nigérien da ton Nigérien, har ya tada ma Nigérien, me ake cewa, jinin ancêtre kinsu, ya nuna ma cewa mu tashi, mu tashi dan Niger. Yawancin discours namu na président discours ne kawai politique. Dan a yi mana hira, a nuna ma cewa Niger banmu da wani abun kirki, kuma me ake cewa, su 'yan wajen nan su ne masu taimaka mana. Discours kin Général Tchiani bana dai, surtout deuxième message kin shi à la nation daban ne. Kenan Allah ya sa wa'annan mutanen su ne masu kyau, su ne Allah ya taimaka mana su hidda mu daga cikin wannan ƙumcin da muke ciki. Kuma population kin Niger gaba ɗaya na gida da na waje, duka mu tashi idon mu buɗe, kunnuwan mu buɗe, mu daina sauraron rumeur. Idan za mu yi réaction, ya zama réaction ne mun yi shi bayan mun yi, me ake cewa, mun diba mun san haƙiƙanin abin da muka karanta ko kuma abin da muka ji da aka faɗa mana. Soutenir kai ya zama soutien ne kawai ido rihe, ko kuma wanda ya ba an ya zo cikin motivation na revenge, na vengeance en français. Ya zamo ni ɗan wani parti politique ne, dama ban son tarayya, dan abun nan ya yi kyau kenan, ni gani na kawai an hidda 'yan tarayya, don ina jin daɗi. Wannan to vengeance kin naka cikin kwana biyu uku wutan nashi zai huce. To sannan kuma me zaka ce? Kenan ya zamanto duka yanzu mu ba wani abu ba ne na magana wanda ta huce, abun da ya huce ya huce. Mun ga wa yake son ƙasa, mun ga wa baya son ƙasa. Kenan kawai mu diba a yi magana saboda Niger. Allah ya hidda mu daga cikin komi lahiya. Wannan idan ba manta ba su ne dai quelques points da na gani ni dai na yi mulahazan cikin wannan watan guda na tun kudeta da aka yi, tun sanction da aka yi. Allah ya taimaka ma ƙasanmu, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, Allah ya hidda mu. Kuma kamar yadda na ce, mu tashi, mu shirya, wallahi mu shirya don mu yi sacrifice bisa ƙasanmu in dai har ta zo dole. Allah ya taimaka mana gaba ɗaya. Allah ya ba su wa'innan wanda suka kama mulkin Niger, Allah ya kama musu, ya nuna musu hasken tahiya, kuma ya sa su kullum za su riƙa ɗaukan decision, kuma za su riƙa yin abubuwansu saboda Niger, ba don su kansu ba, kuma ba don wasu mutane ba. Allah ya kare mana ƙasanmu Niger, kuma Allah ya kare mutanenmu gaba ɗaya na Niger. Ina yi muku godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.